Ba na son kowa in tsince, kowa ya tsinci kanshi, ka gane? Ba ko makiyina ba na son ya tsinta kanshi a situation ɗin da ni Ummi na tsinta kaina.
Allah sarki rayuwa, tsohuwar jarumar Kannywood Ummi Nuhu ta sake yin sabuwar hira da BBC Hausa, inda ta bayyana abubuwa da dama da bata bayyana su a hirar da ta yi da Hadiza Gabon ba. A sabuwar hirar ta ba da labarin tashin da ta yi a baya sosai, inda ta ce kashi 80 na cikin fina-finan Kannywood tana fitowa a ciki, domin kuwa a cewarta idan za a yi fim guda 10 a Kannywood, to tabbas tana cikin guda takwas. Kai, wasu fim ɗin ma fa tana yin su ne kawai saboda kyakkyawar alaƙa da ke tsakaninta da furodusoshi na Kannywood. Game da yadda abubuwa suka saurare mata a Kannywood ɗin kuwa, Ummi Nuhu ta ce abin ya faru ne tun daga lokacin da ta samu accident, inda har ta samu karaya a ƙafarta, inda har ta kai lokacin da ta buƙaci dama a yanke ƙafan saboda tsananin ciwo da yake mata. Tun daga nan Ummi Nuhu ta ce daga lokacin abubuwa suka fara ja mata baya a harkar Kannywood. Amma ta ce a lokacin da take cikin ƙadaminta, ita da kanta ta ɗauki nauyin jinyarta, saboda a lokacin tana da daman da za ta yi hakan. Amma dai ta ga ƙauna daga sauran abokan sana'anta 'yan Kannywood, inda suka riƙa kawo mata ziyara na dubiya. Amma daga baya da abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sun sare a hanya. Ummi Nuhun ta bayyana darussan da ta koya a rayuwarta na baya, inda ta ce inda yanzu za ta sake samun dama irin na baya, za ta yi amfani da shi da kyau fiye da yadda ta yi amfani da damar da ta samu a baya. Sannan kuma Ummi Nuhu ta ce ba ta fatan ko da maƙiyinta ya tsinci kansa a cikin halin da ta tsinci kanta.
Ba na son kowa in tsince, kowa ya tsinci kanshi, ka gane? Ba ko makiyina ba na son ya tsinta kanshi a situation ɗin da ni Ummi na tsinta kaina.
To, ni dai suna na Ummi Nuhu, an haife ni a garin Kaduna State. Na san cewa ni na yi lokaci wanda idan industry za ta fitar da, za ta yi fim 10, na san tabbas ina cikin takwas. Duk wanda na yi fim da shi, gaskiya bana za mu yi fim, ina yin fim in gama da producer na lafiya, kowa ya kama gaban shi. Nakan yi fim ma wani lokacin based on friendship. A wannan lokacin, ka gane, ina jin daɗi sosai. Duk inda wata artist ko wani artist mu zai je, kafana ya kai wurin. Wannan ya faru ne lokacin da na samu accident. Ka san na yi hatsari saboda a wannan lokacin ina tsakiyar tashi na, ka gane, harkar na tsakiyar yi da ni, mutane na tsakiyar yi da ni, sai Allah ya saukar min da wata lalura. Na yi hatsari, na karya a wannan kafan, karya huɗu na yi a kafa ɗaya ma, banda targaɗe, banda tsagewan kashi, banda na samu matsala a spinal cord ina ɗin nan ɗina haka, dan na samu matsala fuska na da sauransu, ka gane. Na ma haƙura da kafa. Dan if I can remember, na gaya ma doctor na ce a yanke kafan saboda kafan ta ma ishe ni da bala'in ciwo lokacin. To sai shi doctor na ne ya ce min and kuma asa wani lokacin na ɗan yi losing memory na, bana gane mutane, many things has happened. To that is the beginning da aka daina gani na a harkan industry. A wannan lokacin I'm not liking anything, ka gane, da zai zama min matsala a larura na. Right from the beginning da na kwanta akan ciwo, I take care of myself. Ba wani dan fim din da zan ce da na kwanta ciwo zan ce wai wani dan fim ne ya zo he take care of me, babu. Saboda a wannan lokacin su ma da kansu sun san cewa I'm okay and I can take care of myself. Amma wurin zuwa duba ni, gaskiya na ga ƙauna, kowa ya zo ya duba ni.
Ko gonan arziki kake da shi, kake tsinka yau, ka tsinka gobe, ka tsinka jibi, ko zai ƙare, tunda ba juyawa kake kana samun riba a kan shi ba, ka gane? Daga nan dai mutane suka ja mun baya, amma abin da ya saka ga ban damu ba, saboda dole za ka yi ma bawa uzuri a duniya. Ka zo yau, ka zo gobe, ka zo jibi, za ka gaji, saboda Allah ne kaɗai baya gajiya.
Allah ya nuna min, ka gane ko? I have a second chance, ka gane? If Allah zai ara min, in Allah zai ara min lokaci irin na da, I will use it in the right way. Because still ina da masoya wanda na gane cewa fear ne, tsoro ne ya hana ni, ka gane ko, in fito in san su waye masoya. Ba na son kowa ya tsinci kanshi, ka gane, ba ko maƙiyina ba na son ya tsinta kanshi a situation ɗin da ni Ummi na tsinta kaina. Wallahi ni na bar ma Allah zaɓin rayuwa na. Na fi son Allah ya min zaɓi da abin da ya fi zama alkhairi a rayuwa na. Ko me Allah ya zaɓa min, I will accept it. Dan na san Allah, na tabbatar da Allah zai min zaɓi. Kafin ke akwai dubinki mutane da yawa, ba wai fa a iya film industry namu ba. Za ki duba akwai inda kuɗin siyan cingon ma baka saba ki samu ba, compared to wasu abin da suka samu a baya. So if you are thinking ke wata ce, invest and do good to others. Sometimes being a good person, ka gane, no matter the situation da ke za ki zo ki shiga in life, kin gane, one way or the other, kin gane ko, za ki sama wanda zai rescue naki out of it. Kamar ni ne yanzu, ka gane, na yadda mai laya aka ce kiyaye mai zamani. Na yadda da zamanin mu ya wuce, ka gane, I accept it, zai sa I don't have problem with that, ka gane. To ke ma haka lokacin ki zai wuce. Yes. There is a time da nake so na yi aure. And there is a time da ake ta so a aure ni. Ka gane? A wannan time ɗin sai sana ce someone makes a lot of mistake. Mai wannan relationship ɗin zai lalace, ka gane? From there zai lalace. Sai na ga kawai sai na haƙura. In fact, I'm telling you, na daina yin ko saurayi. Ba na so na mutu ban yi aure ba gaskiya. Insha Allah kuma ba zan mutu ban yi aure ba, amma in haka ma ta kasance, alhamdulillah, saboda faith ɗina kenan. Ni ina da belief a cewa Allah ke yi. To don haka ina roƙon Allah ya min zaɓi mafi alkhairi a rayuwata.
Wannan gaskiya ne, Allah Ubangiji ya kawo mana mafita gaba ɗaya. Amma kuma dama ga maganar gaskiya shine duk ɗan adam ɗin da ya kai matakin da ya samu ɗaukakan da ya samu, akwai wasu abubuwan da bai kamata ya manta da su ba. Misali, a al'adance da kuma addinance, batun aure yana da matuƙar muhimmanci ga rayuwar ɗan adam, sannan kuma yana taka muhimmiyar rawa wajen sanin makomarsa a rayuwarsa ta gaba. To wannan ina ga yana daga cikin babban kuskure da Ummi Nuhu ta yi. Domin ko ba komai, idan ka duba rayuwar tsofaffin matan Kannywood ɗin waɗanda suka taɓa yin aure, ko da ma ba su zauna dindindin ba, za ka ga rayuwarsu daga baya da ɗan dama-dama.